Kina nan kina tararen kawarki, kina ci, "A na yi aure, ƙawata ta zo ta gani, a'a na ji daɗi." Ranar da zaki zo gidan miji ya bata kuɗi ta miki 10 na arziki, 19 na arziki. Amma a cikin na zuciya na zuciya, ashe dai ba don mutunci yake ba da kuɗin nan ba. Ashe dai mijinki da kawarki suna haɗuwa a wani wuri. Abin kunya ne ranar da wannan abin zai fito fili. Don Allah mata, mu daina. Saboda na san abin da baki so a yi miki, kakki ma wata. Ga ku masu bin mazan aure, kuna kaman, "A to me in na aure shi kenan, ai matan shi bata sani ba." Ina so ki sani cewa is a round table. Round table. Yau a kanta yake, gobe a kanki yake. Ina muku shawara, ku masu bin mazan aure, ku je gidajen aurensu saboda matansu ta yi tafiya. Za a yi miki kuma za ki ji da ba daɗi. Ita wancan bata gani ba, amma ke za ki gani kuma za ki bakin ciki. Kuma mazaje, duk namijin da zai ɗauke ki ya kai ki gidan mijin, gidan matan shi, har ki zauna a gadon matan shi, to baya ganin kimar matan shi. Na faɗa kuma na faɗa, na kara faɗa. Idan yana ganin kimar matan shi, ba zai ɗauki wata can daban ya kawo ta har gidan shi saboda matan shi ba ta nan ba. Kun yi a wajen ma ba wai daidai ba ne. Har rainin ya kai ga haka? Har kimar matanka ya zube a haka? Har ka ɗauka budurwa ka kai ɗakin matanka a saman gadonka, a zuciyanka kuma kana ga Allah shi yana kallon ka zai barka haka? Idan ba a yi muku ba, idan ba a yi miki ba, to baki yi ba ne. Kai, wayanda ma ba su yi ba ana musu, balle ke da kika yi, ko in ce mu da muka yi. Allah ne ya samu shirya.